Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga haka ya miƙe ya bar mata falon, shi kan bai san me zai ce mata ta fahimta ba. Amma shi Allah ya gani babu namiji a gaban shi. Matan ma Ikram ce, kuma yau da aka yi taron nan ya tabbatar ba za ta dawo ba. Ya sa shi tattara komai nata, ya nemi ƙaton maƙulli ya buɗe ƙasan zuciyar shi ya binne ta a cikin shi. Ya yi alƙawarin duk sanda ya samu mai son shi don Allah zai ba ta damar zama da shi. Amma Ikram kam ya manta da ita. Ya ajiye ta a inda baya tunanin za ta kuma dawowa rayuwar shi. Shi ba wai ya tsane ta ba ne, amma kuma baya son ta tuna abin da ya kuma haɗa su a baya. Shi yasa ya ɗauke kanshi daga ita ya kuma ɓoye ta a cikin mizanin shi, baya kuma son wani ya tuna mishi ya taɓa ganin ta ma. Sabida Allah kaɗai da Fidel suka san yadda ya yi ta biyan fatake kuɗi don su bincika mishi inda take. Sau biyu yana tura Fidel Gezira kuma amsar ɗaya ne, babu labarin ko tana raye. Na farko bayan labarin mutuwar ya riske shi, na biyu Fidel da Sarwat, sai kuma fataken da yake biyan su ana neman ta. Kullum ya sallah ita ce take fara samun addu'ar shi kafin ya ɗaura da iyayen shi da shi kanshi. Amma babu komai, kamar an wurga dutse cikin ruwa. Shi kanshi ya san dai yana cike da kewarta, amma ya bar batunta ya ajiye komai. Sultan, Fudel ya kira sunan shi a hankali ya buɗe idanun shi da suka yi jazir. Dama zan baka haƙuri ne da abin da Anni ta yi maka, sannan yanzu na samu labarin wai Ikram. Dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Sultan nuna mishi hanya ya duk yadda ya so fahimtar da shi kasawa ya. Hasali ma zuba mishi ido Fudel ya yi tare da cewa Allah ya huci zuciyarka. Ya fita daga ɗakin ya nufi waje yana gyara zaman wandon shi. Wanda hakan ya faru a kan idanun Sultana ne. Kasa magana ta yi sai yankin jiki. Kasa magana ta yi sai yankar jiki ta yi a gurin ta zube sumammiya. Fitowar Malika ta ganta kwance shine ta fasa ihu, duk suka taru a kanta. Yana zuwa suka kama ta za su ɗauke ta, yana zuwa ya ɗauke ta cak ya ɗakin ta da ita, sannan suka shiga ƙoƙarin ta farka. Da ƙyar ta farka, tana ganin shi ta rintse idanunta tare da juya kanta daga gare shi tana ajiyar zuciya. Riƙo hannunta ya yi ta daka mishi tsawa sai da ya janye, wani irin kuka ne ya ƙwace mata. Ta juya musu baya duk sai jikin shi ya sanyi. Na gode sosai. Ni za ka ɓata wa rai? Ni kake ƙoƙarin tozartawa? Abin da mahaifinka bai yi ba, Mehran shi kake aikatawa? Abin da Abdulsamad bai taɓa gwadawa ba, Mehran shi kake aikatawa? Mehran me a jikin namiji? Hannun shi ya kai ƙeyar shi sannan ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ina ganin kamar ai an gama wannan maganar ba, to me na dawo da shi? Ni wallahi ban taɓa abin da kike zargi na ba. Ni rabona da ‘ya mace kusan shekara 15. Na gaji wallahi. Ya faɗa a gajiye tare da barin ɗaki, ran shi ya masifar ɓaci. Bai taɓa sanin cewa zai iya fuskantar tozarci ko zargi haka ba sai yau. Duk da sai ya ji ran shi ya ɓaci, ta yaya da girman shi zai dinga fuskantar matsala haka? Duk kamewar shi sai an jefe shi da irin wannan kalmar. Baya son tashin hankali da reni, shi ya sa shi ƙin amincewa da yaran da aka turo mishi yau. Domin ya san halin yaran da suka taso cikin gidan sarauta. Ba tarbiyya ba ce suke samu wadatacciya, kawai ana koya musu mulki ne da kissa da kisisina. Sai makirci da iya kwanciya da namiji a gado. Shi ma don kar a samu matsala ne a goranta musu. Amma tabbas baya sha'awar macen da aka haife ta a gidan sarauta. Domin abin da za ta buƙata mulki ne. Sai kuma ba shi da ra'ayin macen da za ta buƙaci mulki ya fi ra'ayin wacce za ta shirya musu soyayya da jin daɗin rayuwa. Shi mutum ne da ya rasa kulawa a gurin uwarshi, don haka yake neman kulawar macen da za ta damu da shi. Kuma za ta damu da matsalar shi, ba wai wacce za ta mai da hankalinta a kan mulki kacokan ba. Ikram ce ta faɗo mishi, tsaki ya ja tare da juyar da kanshi, duk halin da yake ciki ita ce sanadin hakan. Domin ita ta gudu ta bar shi, da bata tafi ba tabbas da yana nan ya cika ƙudurin shi a kanta, ya kuma bata matsayin da ko da bata so. Amma sai ta zaɓi muradin zuci ta gaba abinta, ga abin da tafiyar ta ya haifar mishi nan. Ya san ko da Fidel ya wanke shi ba zai wanku ba a gaban Sultana. Ikram ce za ta iya wanke shi tas ta kuma mishi adalci. Ajiyar zuciya ya sauke akai-akai yana kuma sakin jin tsanar dalilin da ya saka Ikram tafiya ta bar shi.
Gashi babu ita babu labarinta, duk inda yake tsammanin ganinta an je bata nan. Morocco. A hankali ake ba shi magani yana sha tare da kau da kanshi, sannan ya ce musu, kun samu labarin ta? Shiru suka yi. Sultan Mu'allim ya buɗe baki zai magana ya dakatar da shi, don Allah ka bar ni tafi. Ka bari na nemo ta daga nan. Na san dole a'a ba zan iya barin ka ka tafi ba. Zan saka mutane su nemo min ita, ni ma jini na ce Ikram ɗin. Ikram? Ya tambaya yana kallon Sultan Mu'allim sannan ya kau da kanshi. Ta yaya ta zama jininka bayan mu kana da wasu yaran ne? Shiru ya sannan ya faɗa mishi wace ce Ikram. Tashi zaune ya yi tare da zaro idanu yana murmushin jin daɗi kamar ba shi yake yada kai kamar an yanke mishi kunne ba. Sai gashi yana murmushi da jin daɗi. Kafin ka ce kwabo sai gashi ya ware kamar ba wanda ya yi jinya na wasu watanni ba. Zunzurutu ya saka Ikram a ran shi, murmushi ya lokacin da aka riƙe mishi hannu za a kai shi banɗaki ya yi wanka. Shi ɗaya sai hango daren amarcinsa yake tare da rufe idanun shi. Da ƙyar ya wanka ya fito aka ba shi kaya ya saka ya zauna yana kallon su. Abinci aka jera mishi da kanshi ya ci, bai yarda an ba shi ba. Yana yi yana murmushi har ya gama. Kallon kakan shi yayi ya ce mishi, Sultan, yaushe za a fara neman ta? Dan gaskiya ni ma zan tafi. Me yasa kake da azarbaɓi ne? Ya tambaye shi. Da ke Rahil irin mutanen ne masu faɗar gaskiya, komai kai sai dai ka yi. Bai wani damu ba ya ce wa kakan, ƙaunarta nake, ina son ta a matsayin matar aurena. So nake na ajiye ta a matsayin uwar yarana, don Allah ka taimaka min. Tabbas ya yi abin da ba kowa yake yi ba. Ya fito ya bayyana sirrin zuciyar shi akan mace. Riƙe hannun shi ya tare da cewa, to ka ajiye hakan a ranka. In dai ina da iko da ita, insha Allah Bilkisu Ikram matarka ce. Gyaɗa kai ya yi tare da murmushi yana faɗin, na gode Sultan. Miƙewa ya sannan ya ce mishi, ka ci abinci? Ka ci abinci ka sha magani sai ka kwanta ka huta mijin Ikram. Murmushin jin kunya ya yi tare da sunkuyar da kanshi yana dariya. Kallon dakarun ya yi sannan ya ce musu, ku kira min waziri. Da sauri suka juya. Shi kuma ya shige cikin gidan yana zaune a babban falon shi sai ga waziri da sallama. Nuna mishi gurin zama ya yi sannan ya ce, Sultan, Wazir na'am. A hankali ya warware mishi yadda suka yi da Rahil, shiru yana sauraron shi har ya gama. Gyara zama waziri ya sannan ya kuma ƙara nutsuwa sannan ya ce mishi, Allah ya taimake ka, sai dai kuma ina ganin kamar akwai tilastawa domin idan tana da abokin rayuwarta ya za mu yi da ita, ko za mu mata dole ne? Ka ajiye shashanci Rahil. Ka ajiye shashancin Rahil. Kar ka koya mishi komi. Kar ka koya mishi komi ya nema zai samu domin ba lallai ba ne ita ce ta amince ta zauna da shi ba. Za ta zauna da shi mana, me yasa kake ganin ba za ta zauna da shi ba? A iya fahimtar da ni na gano ita ce ƙwarin gwiwar shi, idan tana kusa da shi zai zama cikakken namiji. Idan ba ta tare da shi ne zai kasance mara amfani. Kuma a halin da na gan shi yana matuƙar ƙaunarta. Duk da ya san yadda muke iya ɓoye soyayyarmu amma ya kasa ɓoyewa ya gaya min ƙaunar da yake mata. Don Allah kar ka karya mana gwiwarmu. Shiru waziri ya yi domin ba wai baya son Ikram da Rahil ba ne. Kawai yana hango yadda za ta amshi tayin a kan Rahil ne, idan kuma tana da wanda take so ya za su yi, tunda dai ai ba dole za su mata ba. Don haka ya ta mishi bayanin yadda zai fahimta, amma son Rahil da tausayin shi na maraicin da ya taso ya hana Sultan Mu'allim hango kuskuren da zai aikata. Don haka wazir ya shiru yana mai bin shi da to har ya gama bayanin shi sannan ya sallami wazir. Daga nan sashen Rahil ya nufa ya same shi yana cikin nishaɗi da annashuwa. Da ka ce kana son yarinyar ba ta da wanda take so ne? Kar ka so kanka matuƙar ka fahimci tana da abokin rayuwarta. Don Allah ka ƙyale ta, kar ka mata dole. Don na san matuƙar Almustapha ne ya haife ta ba za ta taɓa tsallake umarnin Sultan ba. Daga haka ya juya tare da barin shi yana kallon bayan kakan shi. Kakan shi na gurin uwa, shi yasa baya jin daɗin shi domin sam bai sakar mishi ƙofar da zai saki jiki da shi ba, kullum cikin faɗa da tsangwama. Kullum yayi abu yayi ta mishi faɗa kenan. Tafe bakin shi yayi sannan ya ce, ina ruwana ko ma waye Salsabila ko ma dai waye Salsabila ta wuce, ya faɗa kamar wani yaro ƙarami har da tura baki gaba. Shi dai ba an bashi ita ba, to ko ma me su suka sani, Ikram tashi ce shi ɗaya kuma babu shegen da zai ƙwace mishi tare da bin ɗakin da harara. Kowane ɓangare sun gama gajiya da neman Ikram domin Askandariya ma tun wani yunƙuri da Naira ta yi aka kama ta tana gidan yari.
Sultana Amra ta sha jinya sosai sannan ta saka aka tafi har Morocco. Aka bincika mata komai akan dangin mahaifin Ikram, sai dai babu Ikram a can. Abin da ya ɗaga musu hankali kenan suka shiga neman ta kamar hauka. Yau shekara 2 da wata 9 sannan wancan mugun ya fitar da mu. Duk da mun sha wahala a cikin gidan yarin, amma kuma sai da ta kai na riƙe shugabancin gidan baki ɗaya. Kuma yadda aka mana mulkin mallaka a cikin gidan haka muka yi wa kowa tare da cin ubansu, shi yasa ba mu lalace ba. Dan da farko ne muka yi wata irin muni. To da na fito a asalin tsagerancin sai gashi abincinmu daban da na sauran fursunonin. Komai namu sai da ya bambanta da na kowa. Da haka na saka Nimra da Izma miƙe ƙafa su yi abin da ransu yake so. Kuma sun yi babu abin da suka sani, suna daga kwance ake musu wanki, tausa, abinci ma idan suka tashi sai su ce a baki za a ba su. Ni kuwa haka daɗi yake min. Ina shimfiɗa mulkina cikin izza da taƙama, shi yasa da aka ce wai za mu fita, sai da mutane da yawa suka yi kuka. Juyar da kai na yi sannan na ce musu kar ku sa ni shauƙi domin wallahi ba zan muku kuka ba. Kawai zan yi kewar ku ne. Duk wanda muka mishi laifi ya yafe mana. Saduwar alkhairi. Mun gode sosai. Juyawa na yi a sannan na ce musu ku yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara mana. Na gode sosai da zaman amanar da muka yi, duk da na san mun yi zama mara daɗi a farkon shekarar da aka kawo mu. Amma daga baya kuma da na amshi cikin gidan sai gashi da kansu suke nuna min kuskurensu. Har ta kai suna kirana da shugaba. Abin da na sani shine ba na iya zalunci kuma ba na son na ga an yi zalunci. Amma kuma ko yaya ka taɓa wani da sunan zalunci nake jin hakan a raina. Da yawansu ba yara ba ne, manya ne maza da mata, ƙalilan ne yara kangararru irina. Lokacin da muka tafi fadar Abis yana hakimce a saman kujerar shi. Kallon juna muka yi sannan ya ce mun barka da fitowa, ashe za ki ladabta haka. Murmushi dai sannan na zauna cikin nutsuwa. Waye ya gaya maka zan ladabtu cikin sauƙi? Kawai na zauna ne na huta, kuma gaskiya gidan yaron akwai kulawa yadda ya dace. Kai dai kawai abin da na so fahimta. Ƙananun tsagerin da ka ajiye a cikin gida ya sa ni koya musu ladab. Har yanzu ba ki ji a jikinki ba. Kallon shi ne domin na fahimci ba shi da mutunci. Ba na son na nuna maka yadda nake rayuwa, don haka idan ba ka da abin yi zan tafi. Kuma idan yaranka sun isa su dakatar da ni. Na juya zan fita suka sha gabanmu, mai da su Izma gefe ne sannan na gyara tsayuwa na, gatarin da na ɗauko a gidan yarin na fito da shi na juya kamar yadda Mehran yake idan zai kai farmaki. Ku ƙyale ta. Dawo mu yi magana don na lura mahaukaciya ce ke. Juyawa ne sannan na ce mishi daga turu nake, na ba shi amsa. Murmushi ya sannan ya ce min mu shiga daga cikin gidan. Haka muka wuce da shi wani ɗakin sirrin shi muka shiga, a nan yake bani labarin yadda ya tsira shi da mahaifiyar shi bayan kashe Sultana. Bayan kashe su da Sultana ta ce ai me kake buƙata? Na tambaye shi. Ki kashe shi domin ni ma ina da gadon sarautar Samed. To duk buri ɗaya gare mu, da haka zan mishi yadda kake so, zan kashe shi a kan laifinmu. Amma ba ka da labarin me ke faruwa a can? Eh to ina da labarin cewa yanzu haka ana ƙoƙarin zaɓa mishi mata ne, duk wacce aka zaɓa sai ya ce ba ta mishi ba, ban san me nufin shi ba. To ina ganin matar mutuwar shi yake jira, gani nan tafe. Na faɗa mishi ta ya za ki shiga garin? Dabara biyu gare ni, idan na shiga na farko da zummar kashe shi, shi kenan, idan kuma hakan bai samu ba za ka haɗa min tawagar da za mu tafi a matsayin matar da za ta shiga zaɓen shi. Ƙura min ido ya yi sannan ya ce min amma kina da fikira. Na yi murmushin gefen baki sannan na ce mishi tafiyar nan da kwana 2 ce. So nake na cimma matsaya kafin a gabatar da zaɓen. Zai iya kaiwa kwana nawa? Nan da wata ɗaya ba. Ya bani amsa idan na kashe shi nan da kwana 27 na gama aiki, idan kuma ban gama ba dole na shiga wancan shirmen. Na faɗa a hankali, kallon juna muka yi sannan ya ce min an gama. Eh to ina tunanin haka, na ba shi amsa za ki iya. Ta kuma tambaya ta. Zan iya mana, duk da shi ɗin ba gama garin mutane ba ne kuma zai iya fahimtar wace ce ni. Sai na nemi baƙaƙen kaya domin kare kaina. Daga haka muka tsayar da magana, Abi ta sa aka shigar mana shiri da hidimar tafiyar mu. Gefe ɗaya kuma aka kai mu gidan da za mu zauna. Amma Ikram ba dai duk saboda wanda ya kashe miki miji kike wannan al'amarin ba. Kallon su na yi yadda suka kafe ni da idanu. I mana. Saboda yadda zan ɗauki fansa na ne, na faɗa ina mai takaita maganar.
Fansa akan mutum ɗaya? Akan mutum ɗaya zaki sayar da rayuwarki domin rama abin da aka mishi? Akan mutum ɗaya zaki saka zuciyoyin mutane a cikin damuwa? To ko an ce miki Sultan Mehran ɗan tsako ne da zaki iya watsa mishi hatsi mai guba ya ci ya mutu ko? Wai ni kan meye Mehran ya yi miki da zafi? Gabaki ɗaya kin sauya kanki kamar wata namiji. Ba ki da aiki sai kisan kai. Kuma abin haushi har yanzu baki ji kin yi kuskure ba kullum. Wanka na shiga na bar su suna ta lugudan leɓe. Bayan na fito na gyara jikina sannan na kwanta ban ce musu ƙala ba. Domin yin maganar kamar ƙara tunzura ni yake. Haka ma shirin takaici yake ƙara musu. Dukkaninmu muna hutawa aka kawo mana abinci tashi suka yi suka ci. Gimbiya ga abinci na ƙoshi. Mai da kaina ɗan dagowa ne na ba su amsa gyara zama suka yi sannan suka cinye tas kafin suka shiga neman kwanciya. Miƙewa ne na shiga ban ɗaki ne alwala sannan na fito na gabatar da sallah. Ina idarwa na kwanta a gurin tare da tambayar su ina abinci na. Zaro idanu suka yi waje suna kallo na murmushi ne sannan na duba tiren. Nama na gani gasasshe kaɗan na ci sannan na kwanta tare da juya musu baya. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.